Gudanar da maulidin, don gudanar da bayanai, don gudanar da mashadi na ban girma ga janibin wannan shugaba. Yanzu abin da mai gabatarwa yake faɗa haka ne. Aiki da magun maulidi ba fa waje ne da za a zo a yi ta buɗe wato fannoni-fannoni na ilimi daban-daban, sashi-sashi na mawdu'an ilimi. Ai ba mahallin wannan ba shine mahallin maulidi ba. Shi abin da ake nan gurin wani guri ne, wani fili ne mahalicinmu iyanka shi. Mun sha yin wannan magana da shi kakan nawa Shehu Aliyu Harazimi. Ya ce shi gun maulidi zancen annabi ake ko ba abin da ake yi sai zancen shugaba. Duk wani topic na ilimi idan aka zo wajen maulidi ba shi ake yi ba. Maganar siyasar duniya, maganar tarbiyya, taɓarɓarewar tarbiyyar samari, maganar taɓarɓarewar harkokin ilimi, maganar yi wa gwamnati ƙaimi akan ta taimaka wa talakawa, maganar abubuwa haƙoƙin maƙoci da sauransu, duk nan gurin ba wajen yin su ba ne. Wannan ka tafi makaranta akwai littattafai sun fi miliyan za a koya masu kai ta yi. Amma kaga an zo an kafa wayannan fitilu, kaga an zo an jera wannan kujeru, dangogin mutane iri-iri, babu wanda babu a nan. Da a fannin wato boko da girman kujerar gwamnati, wanda suka kai ƙololuwa sai ka same su a nan. Wanda suke musaƙafai na ilimin boko a rayuwa sai ka gansu a nan. Sai ka ga manya-manyan malamai limamai sai ka gansu a nan. Sai ka ga kuma waɗanda suke ba su gama firamare ba ma sai ka gansu a nan. Sai ka ga 'yan sakandare a nan. Sai ka ga maza, sai ka ga mata, sai ka ga yara, sai ka ga hamshaƙan masu kuɗi, sai ka ga wanda suka kai ƙololuwa a cikin talauci. Da an haɗu saboda manufa guda ɗaya. Idan ba shi ba ne ba yadda za a yi wannan jinsin su haɗu. Sai ka ga sarakuna ma. In ta ɗauro sai ga shugaban ƙaramar hukuma nan, ko ka ga gwamnan ma ya zo. Domin kowa zai zo ya ɗauki shafin da ike rayuwa a ciki ne, a cikin rayuwar annabin da ikewaye nau'i nau'in rayuwar bayi gaba ɗaya. Wanda Allah yake cewa laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarjullaha. Man kana yarjullaha ɗin nan fa talakawa suna ciki. Man kana yarjullaha ɗin nan masu kuɗi suna ciki. Man kana yarjullaha sarakuna na ciki. Man kana yarjullaha duk dangogin nan da na faɗa suna ciki. Allah ya ce to da annabi kaɗai za ku yi koyi. Ba ka da ko sisi? To je ka dinga kallon shugaba kurin kai koyi da shi. Kuɗinka sun fi na kowa, zo ka gaban annabi ka tsaya, ka buɗe shafin kuɗinka, za ka ga kai gaba ɗaya ma allazi wahidin ne kai. Baka da ko sisi a kan wantan da baka taɓa yin ranar da aka zo ka zube dukiyarka gaba ɗaya, ka dinga raba ta, ka dinga raba ta, wani ma ya zo ka ce da shi ɗebi iyayen da ranka yake so. Ya rabar da dukiyarsa daga farko zuwa ƙarshe gaba ɗaya a dare ɗaya. Wannan shugaba kenan. Ya ce da aka shimfiɗa dukiyar nan, A yanzu a lissafin naira ba adadin wannan kuɗin, babu wannan adadin. Ya dinga rabawa, ya dinga rabawa, ya dinga rabawa, ya dinga rabo. Wani ma ya zo ya ce ɗebi iya yadda za ka yi ɗiba. Ya ɗiba, ya ɗiba, ya ɗaga zai ɗauka, zai yunƙura, ya kasa ɗauka. Ya ce ka sa a kama a ɗora mun a kaina. Ya ce a'a, da zai yi dai ka rage ka ɗau yadda za ka yi ɗauka. Ya rage ɗin kuma ya kasa ɗauka, ya kuma ragewa ya kasa ɗauka, yadda ya rage sau uku. To kai a ganin ka nan nawa ya ɗiba kenan? Ya kasa ɗiba, ya kasa ɗauka, sai can daga ƙarshe iya ɗauka ya ɗora a kansa. Kuɗi fa ba wai kayan wanki ba, ba wani abu ba. Kuɗi yanzu idan aka ce a zuba nerori 'yan dubu-dubu, idan har babban mutum a nan lafiyayye aka ce zuba yadda za ka iya ɗauka, a ganin ka naira nawa zai ɗauka? To ba wannan naira ake magana ba, ba dala ake magana ba, zinari ake magana ba, zinari ake magana. Shugaba ya rabar da shi gaba ɗaya. Ana jimawa wani ya zo ya ce ni fa ban samu ba, ba na nan, na ji duk kayan raban ka raba yanke talauci, kowa ka bashi, ni ko ban samu. Manzon Allah ya ce to ka tafi ka je ka labci duk irin kayan da kake so a kasuwa, kar ka biya ko sisi, ni ne zan biya. Yanzu bashi ne ma ya biyo baya. Saboda kuɗi za ka iya wannan abun? Wanda mai kuɗi kaga zai iya wannan? Shi kuma ya kaɗe jikinsa ya tashi, ko sisin kobo ba ɗauka ba. To saboda haka idan aka zo nan, dalilin da yasa ake cewa a yi shiru ba don wani abu ba ne, yana daga cikin shika-shikan zaman maulidin ne. Yanzu za a zo a yi maulidin manzan Allah, za a faɗi sunan shugaba, wani yana magana, ko kuma sai an zo za a yi zancen manzan Allah ka ga an ɗebo fiya wuta wai za a raba, ko an zo za a yi zancen shugaba yadda 'yan uwa nan duk aka taru maza da mata, kuma ka dinga jin ga sunan shugaba ga surutu kuma yana tashi. Ai ba zai yiwu ba, domin akwai doka, doka ce ta Allah. Idan kana gaban shugaba ba za ka yi magana ba. In ana gaban Annabi Muhammad sai an wannan ƙa'idar fa a zamanin da yake dabbobi ma aiki suke da ita. Ka san dai dabba bata da hankali, ba alƙalami a kanta, amma haka ya ce da doki, zo ka tsaya kai man satara zan yi sallah. Dokin nan tun da ya sunkuya haka, gashinsa bai koma motsi ba har shugaba ya ce assalamu alaikum. To kaji fa ya kuma motsi. A Ashafa mun karanta akwai dabba a gidan Annabi, wasu sun ce rago ko tunkiya, ba wani turke da ake masa wannan rago. Abinda kawai ake yi shine idan shugaba yana cikin gida to turkensa ya zo, zai sunkuya kurum ni haka, ya ci wani abu ma ba zai ci ba. In ka ga yana motsi yana kaiwa yana komawa, to shugaba ya fita waje. Dabba fa, dabbobi sun zo gurin shugaba. Na faɗi ƙissar makiyayin nan. Shugaba yana Madina yana zaune, sai ga mutum ya shiga masallacin Annabi da siffa ta matafiyi mai ƙarfi a tare da shi. Ya je ya imani, ya zauna tare da shugaba ina farin ciki. Ya ce da manzo Allah, na yi imani da kai, amma babbar damuwa ta yanzu, ya za a yi in tafi in barka?
Gashi na yi imani da kai, na sallama maka, kuma ni ga rigima a tare da ni. Mece ce? Ya ce ni makiyayi ne, dabbobin mutane na ɗauko nake tafa da su, kiwo nake, kuma yanzu gashi na yi sa'a na gamu da kai, yanzu na rabu da kai in je in bi dabbobi, in na koma garinmu yaushe zan dawo na, ni kuma ba na son tafi. To ka ga manzon Allah ka iya tafiya malam? Eh, ranka ya gamu da abin da shine mahaɗinsa. Saboda haka manzon Allah ce to ya me kake so? Yake so nake in zauna da kai, ga dabbobi kuma amana a hannuna, ga sunan sun fi dubu. Manzon Allah ya ce abin da za a yi, fita ka je ka ɗebi ƙasa a hannunka ka watsa musu, ka gaya musu ka ce in ji ni ko ce ta tafi gidansu. Ko ce ka gaya wa dabbobin. Mai sa ka ji shi yana cewa jamadatu hazal kauni tadari Muhammadan. Sandararren abu ma ya san annabi. Sandararren abu wanda baya magana, baya ji, baya gani. Ranar Juma'a idan ya zo yin huɗuba, akwai al'amudi a tsaye na sandan dabino, sai ya jingina da shi ko ya dogara hannunsa a jiki ya huɗuba. Da kuma aka zo aka kera mumbari, bai je ya jingina da al'amudin ba, ya zo ya hau mumbari yana huɗuba. Wannan itacen ya dinga jazaba ta kama shi, ya dinga kuka. Sahabbai suka ji masallaci yana girgiza. Manzon Allah ya sauko izo idafa shi, ya ce ka daina kuka, ka daina kuka. Manzon Allah ya ce kun ji ko? Ya ce in ban ce ya daina kukan nan ba har sai an tashi kiyama bai daina kukan nan ba. Ke ya ba shi haƙuri. Wata ruwaya cewa aka yi ba saukowa i ba, ina kan mumbarin ya ce da shi kututturen dabinan, hawo kan mumbari ka tsaya. Aka ga yana tahowa ina tahowa, ya zo ya tsaya. Manzon Allah ya ce kun ga kuka yake yi saboda bai ji zikiru a kansa ba, ya rasa zikiru. Shine zikirun lahi ai. Ka san shi shugaba yana daga cikin sunayensa sayyidina zikirun lahi, sayyidina zikirun lahi, ba sayyidina zakirun lahi ba, ba mi ambatan Allah ba. A'a, shugabanmu wanda shine ma ambatan Allah. Allah ne gaya masa yake waje altuka zikiran min zikiri, da na sanya kawai ana faɗa sunanka an faɗi sunana, in ji Allah. To abin da ya sa yau mutane suna gogayya da hijabi ne, akwai wani shamaki wanda ike zuwa kanannaɗe zuciya, akwai wani kumurci na halara na ma'ana wanda ike kanannaɗe da yawa daga cikin al'ummar duniya a yau, saboda ba su san ga wata halara can a gabansu wacce ya wajaba a tara hankali zuwa gare ta ba. An ce za a yi maulidi, ai babban saƙon makarantar maulidi da taken makarantar maulidi ita ce wannan ayar, ya ayyuhan nabiyyu inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nazira. Kaga makarantar maulidi tana magana akan zatin manzon Allah ke. Sannan Ubangiji ya ce lituminu billahi wa rasulihi wa tu'azziruhu, wa tu'azziruhu, ku ƙarfafa annabi, wa tuwaqqiruhu, ku dinga jin nauyinsa a zuciyarku, ku dinga girmama shi.
Ban girma. To yanzu a wannan mutuwar ruhu ɗin, in dai za ka bi maganar Allah, idan ka ji sunan annabi sai a duba a ga ya za ka yi, ya za ka yi, me kai a lokacin da za a kira wannan suna. Kar ka shiga cikin layin waɗanda suke ganin wani mutum ne wanda an yi shi a zamaninsa ya riga ya wuce, zamaninsa ya ƙare. A shi zamaninsa bai ƙare ba, shi yanzu ma aikin kira ike zuwa ga Allah, shi yanzu ma shimfiɗa bayanin Allah yake yi, shi ba wucewa yi ba. A shi lamarinsa ina nan a tsaye a duniya, saboda shi annabin farko ne kuma annabin ƙarshe. Ko kowane annabi da zara an aiko shi, wafati yana zuwa gurinsa, aike ba ya tsaya ba, aike ya ƙare, ban da shugaba. Ki ce masa ike yi, wa ma arsalnaka illa ka fatan linnasi bashiran wa nazira. Kai annabin dukkan mutane ne. Duk wani mutum in ya taka doron ƙasa, to kai annabin sai a wuyanka na rataya shi. Bisa ka ji Allah yana ce masa inna sanulqi alaika qaulan saqila, ɗora maka zance mai nauyi, na ɗora maka, za mu ɗora maka zance mai nauyi ya Rasulallah. To zance mai nauyi ko ya kai ga wannan? Ce dukkanin ɗan adam nauyin kiransa, nauyin jawo shi ita ga Allah, babu wanda aka ɗora wa sai kai. Kuma Allah ya ce a wannan aikin da za ka yi a shekara 23 nake so ka kirawo dukkanin ɗan adam ɗin da yake doron ƙasa da duk wanda zai zo nan gaba. A cikin wannan shekara uku nake so ka gama wannan aiki gaba ɗaya ka gama. Isa ran da igama yake cewa ala hal ballagtu, wai na isar da saƙon Allah. Al'ummar duniya a gurin suka ce ka isar da saƙo ya Rasulallah. Suka ce wallahi ka isar da saƙo. Kenan Allah ce Allahumma fashhad, Allah ka shaida. Wannan saƙon wani sai ɗauka wai daga sanda ya fara kiran nan zuwa wannan ranar da yi bayanin nan, kamar daga iyaka nan gurin iya maganar isar da saƙon ta tsaya. A to da ta tsaya, to mu ma yi sallah yanzu, yau ma haɗa nan gurin ba za mu haɗu ba. To bai tsaya ba, har waɗanda za su zo gabanmu suna nan, za mu wuce nan gabaki ɗayanmu. Wasu za su zo da tatacciyar soyayyar manzon Allah, za su zama ahbabu rasulillahi na nunawa da hannu, suna nan kuma ba su ma zo ba tukunna. To saboda haka Ubangiji tabaraka wa ta'ala da ya halicci duniya sai yi ta ɓangare-ɓangare, ya halicci mutane ya yi su da'ira-da'ira, kowace da'ira da ma'abotan wannan da'irar, kowanne da iya matsayinsa. Sai ya sanya wannan ya fi wannan, wancan ya fi wancan, wannan ya fi wannan, wannan ya fi wannan ilimi. Sai a matsacin sai a ce wancan ya fi wannan ƙarfin jiki. Ya ka ga mai ilimin nan bai da ƙarfi ko nasisin kwabo, ga wani can ko alu bai sani ba, an magana ƙarfi ta zo sai dai ya fake da wancan ɗin. Wancan shi kuma ba ilimi ba, ba kuɗin jiki ba, ba ƙarfin jiki ba, kuɗi ne da shi kurum. Shi kuma ya fi wannan, ya fi wannan kuɗi, wannan ya fi wannan lafiya, wannan ya fi wannan basira, wannan ya fi wannan wayo. A haka Ubangiji ya tsara rayuwar duniya kam. Ta wannan fifikon yace ta wannan tsarin ne na sa rayuwarku za ta iya tafiya lami lafiya. Amma idan da kuɗi da lafiya da ganewa da ƙarfi da ji Da ganewa da ƙarfi da komai duk daidai wa daida muke. Ina hikima take yana? Ai rayuwa ba za ta yiwu ba ma, gaba ɗaya ba za ta yiwu ba, ba za ta yiwu ba. Amma saboda ina buƙatar rayuwar ɗan adam ta tafi a layi, sai i shirya haka. Wannan ya fi wannan kaza, wannan ya fi wannan kaza. Amma a ƙarshe can a Sidratul Muntaha ya ce zai nuna wani mazhari, wani sample wanda shi wannan ba wanda ifi shi komai, ya fi kowa komai alal idlaq, bisa wawaitawa fa. Yasa zaka ji ana ce manzo Allah afdalul khalqi alal idlaqi, ya fi kowa bisa wawaitawa. Yanzu a nan garin Kaduna akwai wanda ya fi kowa, sai ka ce ame, dole ne sai ka faɗa haka, ame ya fi kowa. Ya ce a kuɗi, da an zo karatu sai ka ga zero ne, ba shi da karatu ko na sisin kwabo. To sama yana da karatun, amma za a kawo dubbai waɗanda sun ninka shi sau miliyoyi a ilimi. Wane ya fi kowa komai, ya fi kowa a Kaduna ta wani ɓangare? Ta ɓangaren kasuwanci. Wane ya fi kowa ta ɓangaren kyau. Wane ya fi kowa ta ɓangaren dangi masu ƙarfi. Kowa da irin nasa. Shi ku shugabanmu, duk abin da ka san ɗan adam zai alfahari da shi, to idan Sayyidul Wujud ya bayyana, to yanzu wannan zero ne, ba shi da komai. Kuɗi kake ji? To je Madina ka gani, ka je gaban Annabi. Kai an ce da kai wa waje da ka ailan fa'agna, wanda fadar Allah, sarkin iko, sarkin halitta, wanda ya halicci komai, wanda yake shine arrazaku, wanda yake shine mai kowa mai komai, mamallakin komai, ya kalli shugaba ice ni ne na wadata ka. To a ganin ka shi a fada Allah ya wadata take a hannun Allah, wacce ya ɗauka ibawa Annabi Muhammad? To ita kalmar za ka ɗauka in haka ne, wadatar shugaba nawa ya take? Ɗan adam zai iya gane ta? Nan da ba zai gane. Ai shi arzikinsa ne. Shehi wata ran mun yi karatu a cikin Ashifa, aka zo kan hadisin da Nana Aisha ta ce za mu ga jinjirin wata guda uku, guda biyu a cikin watanni 3 ba mu kyasta wuta a shana girki a gidan nan ba. To a nan shehi ran da muka gama wannan karatu ya yi dogon zance, yace to nan akwai buƙatar a wayar da kan mutane. Kar fa ka zaci cewa irin ka ne wanda tsananin mutane yi nisa aka rasa yadda za a yi ba albashi, an je gun masu bashin ma ba za su bayar ba. Kar kwakwalwarka ta zo nan gurin. A'a, shi shehi ya ce samu ne ya yi yawa, ya shiga juna a tare da Annabi har sai zawo kama haka. Wadata ce ta wuce hankali. Tunda ana cikin wannan, wani ya zo ya ce gidana ne ba abincin, Rasulullahi ka taimaka mu. Manzo Allah ya sa aka kawo buhu, aka zuba masa rabin buhu na abinci, ko sha'ir ne ko dai nau'in abincinsu da suke ci. Manzo Allah ya ce gashi nan ka tafi da shi. Ya ɗauki rabin buhun nan ya je ya jingine a gida, aka fara dafa abinci. Rabin buhu ga iyalai da yawa, ana ɗiba ana ci, ana ɗiba ana abinci da shi, ana ɗiba. Sati ɗaya ya wuce, sati biyu, sati uku, wata ɗaya, wata 5 ya wuce, shekara ta wuce, wata shekara ta zo ta wuce, buhu yana nan yadda yake. Kullum ci yake yi, kullum in an yi baki ci ake a ɗiba a basu, kullum aikin kenan. An tafi shekara 10, ya ce to ni wai kwano nawa manzo Allah ya bani ne? To wa ya sa ka?
Ya je ɗebo ɗauko kwanan awo, yana aunawa, yana ce to shi ne fa ana ɗiba a satin nan ya ƙare. Hankalinsa ya tashi, hankalinsa ya tashi. Je ya samu shugaba ya ce, Rasulullah, abinci ya ƙare. Ke ya aka yi? Ce aunawa ne, ca nake wai kwano nawa ka bani. Bai san an masa tajalli da sirrin yarzuqu man yasha'u bi ghairi hisab. A lokacin wannan halara aka jefa shi. Shikenan sai manzo Allah ya ce da baka auna ba la akaltum minhu. Ke duk jininka da zai bayyana a duniya wannan shine abincinsa. Yace wala qama bikum. Yace wallahi abincin nan mu ma nan sai mun ci wannan abincin. Ai wata magana ya faɗa doguwa fa. Da fa ya ci gaba an bar shi da halara ta nufi cewa haka za a yi, to ba a buƙatar a yi noma a duk duniya gaba ɗaya tun da wannan abincin yana nan. Billahi lazi duk duniya kowa wannan abincin ya ishe shi. Sai danginsa sun ƙare kam. To amma mashahidu ne na annabi masu tsada, masu tsada. Allah ya shirya shi. To wanda yake da wannan, kai ka san yawan arzikinsa? Arzikinsa bai ƙare ba. Arzikinsa ake ta ci. Allah ne ce ni na wadata ka ya Rasulallah. Kuma sarkin ƙarfi ne, almutakabbiru ne faɗa. Yanzu wadata a iliminka, kuɗi masu yawa a iliminka su ne kuɗi masu yawa a gurin gwamnan Kaduna? Eh? Kai yanzu ɗan ƙanƙanin kuɗi sai ya haukata ka. Shi kuma yanzu wannan ba su kai ma lissafi da su ba, saboda al'umma guda ne a ƙarƙashinsa. To kai ɗan adam ma ɗan uwanka wanda ya fi ka matsayi, fahimtar ku da duban ku ya zama ba iri ɗaya ba. To ya kake ganin Allah kuma? Allah ya ce alam yajidka yatiman fa'awa wa wajadaka dhallan fahada wa wajadaka ailan fa'agna. Kaga wannan ukun da mutane sun san fassarar ayan nan guda uku, billahi allazi la illa huwa, malan da sun girmama annabi yadda Allah yake so a girmama shi. Alam yajidka yatiman fa'awa wa wajadaka dhallan fahada wa wajadaka ailan fa'agna. Da mutane suna jin me Allah yake gaya wa shugaba, da sun nutsu, da duk wannan rudanin ma an fita daga cikinsa. Mutum ya je ifake da wani abu da bai fi yana ba. Shi ku shugaba sirrin bayyana ne, sirrin arziki ne, sirrin mukami ne, sirri ne wanda da ka gan shi ka san Allah yana nufin wannan annabin, Allah ya nufi girmama shi. Shekara 1447 daga fitowarsa daga Makka zuwa Madina, wannan hijirar saboda ta jingina da shi, yau akwai ran da za ta fito ta faɗi ba a ce hijira ba. Eh, ka duba wannan mu'jiza ka gani. Ran da ifi tashi daga Makka ya tafi Madina, wannan tafiyar da akwai ranar da za ta fito ta faɗi ɗan adam bai faɗe ta ba. To kai a ganin ka wannan wace irin martaba ce, wace irin sarauta ce? Eh? Ranar da ya fito daga Makka ya tafi Madina, ya yi ƙaura, kullum sahabbansa da suka yi wannan tafiyar sai an faɗe su. Lil fuqara al muhajirina, al muhajirina, saboda shi yayi hijira. Sannan su kuma sahabbansa na Madina, ba ansaru ake ce musu ba, wanda suka tanadi gida da imani suka sauƙi manzon Allah. Duk abin da ya shafi annabi, to wannan sirrin tabbata ya same shi. Kana son rayuwarka ta yi albarka, zahirinka da baɗininka, sunanka ita cida a duniya, to ka je ka jingina da shugaba.
A Taura haka Allah ya ce shi ne wani annabi wanda idan mutum ɓoyayye ne, Allah ya ce idan ina nufin in ɗaga sunansa ko ina da ina a san shi, to sai in haɗa shi da Annabi Muhammad. To yanzu a ji sunanka, yanzu ba dan manzon Allah ba a ji sunan Sayyidina Abubakar, a ji Sayyidina Umaru, duk sahabban nan a ji su. Ba dan shi ba, ba dan shi ba a san su Adnanu. Yanzu ba dan Annabi ba a san Makka, a san Madina. Jingina suka yi da shi tun da Allah yi shi, siffar da ya bayyana kenan. Duk wani a duniya, duk wani ƙa'idi da wani shugaba da wani mai matsayi, da'iman jingina suke da wani abu sai sunansu ya fito, sai sunansu ya fito. Shi kaɗai ne bai taɓa jingina da komai ba, sai dai a zo a jingina da shi a yi suna, amma ba dai ya jingina da wani abu ya suna ba. Ai sai ai shi na Allah ne, shi na Allah ne. Saboda haka ya zama Allah ya ajiye shi ba don komai ba, don bayi su arziki, don bayi su arziki, su zama sun samu tsira. Ƙofar tsira Allah ya iyakance ta sai idan an bi shi. In dai ka ga mutum ya shiga aljanna, to ya bi wannan annabi. Kuma biyayyar ba ta wasa ba, biyayyar ba ta je kana yi ka ba, ta ƙarfin ƙarfi ka sallama masa. Ka je ka duba ka ga komai ko waɗanda suka kusance shi ta kowace irin sila, sai da Allah ya ladabtar da su. Yanzu matansa ba masu daraja ba ne, waɗanda suke iyayen al'umma ne, wa azwajuhu ummahatuhu. Matan Annabi ba iyayen mumune ba ne? Iyayen mumune ne. Allah ne ya faɗa, yace matanka, matan Annabi ba irin kowace mace bace a duniya. Yanzu ba ya fifita su ba? Ya nisa annabi lastunna ka ahadin minan nisa'i. Ko matan Annabi ba fa irin kowane mata ba ne ku, san ba ku kama da kowane mata. Abin da ya sa, saboda sun jingina da wanda in an jingina da shi fifita ake yi. To Ubangiji ya musu kirari, yace babu kamar ku. To wani mazhari babba ya bayyana, ya bayyana. In an jingina da Annabi tserewa ake yi. To matan nan suka jingina da Annabi a zamaninsa, ba mace ɗaya ba, ba mace biyu ba, sun yi burin ina ma su shiga gidan manzon Allah. Wasu Allah ya musu gamdakatar, suka yi arziki, manzon Allah ya aure su, irin suna na Khadijatul Kubra, irin su Sayyida Saudatu Zam'atu, irin su Sayyida Aisha, irin su Sayyida Maimunatu Alhilaliya, irin su Sayyida Ramlatu, irin su Sayyida Saudatu, irin su Safiyatu, irin su Sayyida Hafsatu, irin su Sayyida Hindu, irin su Sayyida Zainab. Matan Annabi masu girma. A cikinsu fa akwai wacce fa Ubangiji ya ce falan ma qada Zaidun min hawa daran zawwajnaka. Ba taɓa yin haka a doron duniya ba sai akan Annabi Muhammad. Manzo Allah ina zaune, Zaid bin Harisa ta zo ki, ya Rasulullah, gaskiya zamana da Zainab ba zai yiwu ba, wacce ka aura mun ɗin nan ba zai yiwu ba, na sake ta. Ka sake ta? Eh. Sai ga wahayi, malaika Jibrilu ya sauko ya ce da manzo Allah, Allah ya ce a gaya ma, tunda yau Zaid ya saki Zainab, to an ɗaura maka aure a fadar Allah. Ta taso daga ɗakin Zaidu ta komo ɗakinka. Kar a yi taron ɗaurin aure, kar a ƙulla aure, kar a kirawo liman a ce ina waliyai.
Yanzu kai kayi aure ba wali, kullum ma sai ake la nikaha illa bi waliyin wa sadaqin, shi Allah ne waliyinsa. Shikenan sai Allah ce ta taso daga ɗakin Zaidu ta komo ɗakin Annabi Muhammad. A ciki fa matan nan dan kasancewa shugaba ba abun wasa bane. Akwai wacce shugaba yake ikirawo wanta yake ice ka je ka gaya mata sai da Azzatu, ikirawo Dihiyatul Kalbi yace ka je ka gaya wa Azzatu zan aure ta, zan aure ta. Sayyidina Dihiyatu ya tafi ya samu Azzatu yace na zo miki da bishara, wannan baiwa Allah yau kin yi sa'a, shugaba ne yace in gaya miki zai aure ki. Tace ya faɗi sunana? Ya ke gaya mu, ya ambace ni ni ɗin nan yace yana son zai aure ni, ya ce in gaya miki. Haba malam, ai tunda ta kwanta malam mutuwa ta yi. Kaji ƙarfin Annabi Muhammad. Dan kaji an ce da mata suka ga Annabi Yusufa sun yayyanke hannaye. To kajin an ga Annabi da hakika kaji yadda ake yi. A mutuwa ta yi malam, ai bata tashi ba. Cewa yana so zai aure ta saboda zuciyarta ta yi gaba malam, saboda lamarinsa shugaba ba dama, tunda shine mafificin bayi a cikin komai, tunda ba taɓa ganin mai kyau kamar sa ba. Shine ajmal khalqi, ajmal khalqin lahi, mafi kyan halittar Allah. Saboda kyau ba taɓa gan ka taɓa jin an ce da wani ɗan adam izabtar dahikan iftar an misli sanal barki wa an misli habbil gama. Wannan sai annabi. Shine mai haƙoransa kamar gilas haka suke, gilas kamar gwal suke haƙoransa. In yana magana da daddare, in ya buɗe bakinsa ya ga hasken bakinsa ina haskawa a jikin bango, hasken bakin annabi. Haƙoransa za ka iya gano harshe ta bayan haƙorinsa saboda kyau. Wannan abin da mu a bakinmu yawu ake ce masa, wannan shi ruwa ne mai albarka. Duk wanda ya ɗanɗani wannan na bakinsa to har abada ba zai kuma jin ƙishirwa ba. Ya azurta. Yasa hatta yara aka kawo su ne musu tofi a bakinsu don su dace da arzikin Allah. Yasa shugaba Allah bai taɓa yin mutum irinsa ba. Shine mafi girman halittun Allah duka. Matansa suka zo suka ce ya Rasulallah, a da tafiyar farko mun sha wuya, to yanzu gashi kuma yanzu komai kai ne shugaban kowa, kai ne shugaban komai. Yau duk duniya magana ka ake ji, arziki ba iyaka gashi nan, so muke ka buɗa mana mu ma mu ƙara buɗawa, mu ƙara yalwatawa. Ai da yake shi manzon Allah na Allah ne. Abin da aka faɗa ɗin nan ɗazu cewa rayuwarsa ba irin rayuwarmu ba ce. Kai ka ga yau kai ta kokawa da lissafin yadda za a yi ka samu. In an yi sa'a lissafin ya kawo wuta ka samu, in ba a yi sa'a ba wannan lissafi sai dai ka sha wahala ka kewayo ka dawo gida. Ba ka ake ta yi ba. Eh, yanzu ko siyasan nan ba wasu ne suke danna waɗansu ba a ce su suka ci, su kuma wa'yancan su koma gida kuma su ɗau azumi. Ba haka ake yi ba. Haka ma suke cewa wai an ɗau, an yi sahur, an ɗau azumi, sun faɗi a zaɓe. Da aka rayuwa kuma sai yadda aka samu, sai kuma abin da ya samu. To rayuwar shugabanmu ba haka take ba. Yi wannan rayuwa tun da kaji Allah ya ce la'amruka, na rantsi da rayuwarka, to wannan rayuwar ba irin ta kowa ba ce. To sai matan annabi suka ce a buɗa musu.
Saboda haka sai Allah ya saukar da mala'ika, ya turo saƙo. Kun ce a buɗa muku? Ai wannan rayuwar muradinmu ne a cikinta. Ke kowace ai mata interview, a yi magana da ita, ta zaɓi annabi ko ta zaɓi duniya kawai. Wallahi dukkan matan nan na sai da aka yi musu wannan interview. Kin zaɓe ni ko kin zaɓi duniya? In kin zaɓi duniya, Allah ya ce ki zo in baki duniyar ki tafi in sake ki. In kin zaɓe ni kuma, to ki saurara sai yadda aka yi, sai yadda halara take so haka za a yi. Duk suka zaɓi annabi. Allah ya ce to kun ci jarabawa, kun ci jarabawa. To ka san abin mamakin, sai kuma Ubangiji ya masa wahayi. Ya Rasulallah, yanzu tunda matan nan sun zaɓe ka, to kai kuma daga yau a nan fadattawa an yanke hukunci cewa ba wata mata da zaka kuma aura a duniya daga yau, kuma ba wata wata zaka kuma saki a cikinsu, haka za ku zauna. Kaji fa, la yahillu laka nisa'u min ba'd. Ko wata mace ma ba za ka kuma aure kowa ba, kamar yadda ba za ka auri wata ka shigo da ita ba, to ta ciki ma ba za ka fitar da ko ɗaya ba. Wannan sai da lujudi. Allah ya ƙara masa tsira da aminci, Allah ya ƙara mana sansa. To malam, ka lura da irin abin da aka faɗa, to za ka gane cewa babu wata halitta mafi mahimmanci a gurin Allah sai annabin nan. To don haka shi isa tun da matsayinsa ba shi da iyaka, fa inna fadlar rasulillahi laysa lahu haddun. Falala annabi ba ta da iyaka, ballantana ai bayaninta. To shi sa abin da zai taho daga gurinka zuwa gurinsa shi ma ba shi da iyaka, ba shi da iyaka. Yanzu iyaye ba suna da muhimmanci a gun ɗan adam ba? To amma Allah ya faɗi ya gejinsu ko? To shi ku shugaba Allah bai faɗi iya gejinsa ba. Shi fa gaba ɗaya sai dai ka ce ranka ba a bakin komai yake ba a kansa. Sannan ne Allah zai ce to kai ne wanda kai cancanta in kalle ka. Amma muddin ka ji cewa yanzu kai ba za ka iya ba da ranka akan manzon Allah ba, to da sauranka ba ka je ma ko ina ba a gurin Allah. Ka so shi sama da komai, ka girmama shi, ka ɗaukaka shi. Kullum ta Allah ya kake jin sa a zuciyarka. Kai sa kaga bayan Allah waɗanda suka samu Allah sosai, to kullum ba sa mantawa da annabi, ba a rabuwa da shi. Bai sa kaji Allah ya ce ku yi masa salati ba, da ya ce ya ayyuhal ladzina amanu sallu alaihi, ku yi masa salati guda nawa ya faɗa? Eh, to shiga wannan gonar kai ta yi. Wani ya tambayi shugaba, ya Rasulallah, ina ma an ce ma ai maka salati, to ni in ne ma salati, sai na ka abu ne ya faɗi wani Ubay bin Ka'ab, in ne ma salati, to kaman guda nawa zan ma salatin ya Rasulallah? Sai manzo Allah ya ce ma shi ita, yadda ka so ka yi salatin, yadda ka so ka yi salatin. Sai ce to zan raba rayuwa ta uku, lokuta na gida uku, zan ɗauka so ɗaya a ciki in taima salati. Manzo Allah ya ce yayi, amma in ka ƙara zai fi maka. Shikenan. Sai ya ce to ya Rasulallah, zan raba lokuta na biyu, zan ɗau rabi, rabi aikin yi ma salati ne. Ma'ana kenan kullum ba awa 24 ake ciki da shi ba, to awa nawa zai ɗauka ita salati? Ba 12 ba? Sai manzo Allah ya ce yayi, amma da zaka ƙara zai fi. Sai ce to zan raba lokutan uku, in kwashi biyu in dinga yi ma salati. Kaga zai yanzu an dawo nawa kenan? Awa nawa zai ɗauka kenan awa 24?
18 ko shi zai ɗiba. Yadda da an raba 24 gida uku, aka ɗauka so biyu, nawa za a ɗauka? 16 ne yayi. Sai manzo Allah ya ce yayi, amma wa in zitta fa huwa khairul lak. In ka ƙara zai fi. Sai ce to na ɗauki lokutan gaba ɗaya na baka. Sai shugaba ce da shi izan tukufa hammuka. Yanzu za ka ga an raba ka da baƙin ciki. Hammu dai baƙin ciki ya wuce talauci ne ko rashin lafiya? Ka zama ba ka da, ka wayi gari kamar tinkiya, baka san ina za ka je ba, ba ka da ko sisi. Wani ma ya koma ya je ya dinga ɗaukan kayan maye ina sha, wai ƙwaƙwalwarsa ta yi zafi. To ba haka za ka yi ba. Ka dawo nan gurin manzo Allah ya ce izan tukufa hammuka. Wallahi yanzu za a isan ma da baƙin cikinka, wai gufaru zambuka, a lahira kuma za a gafarta zunubanka. Ba abin da zai gagare ka. Mun zauna da masu salati malam, mun ga yadda suka yi. Mun zauna da su Shehu Alharazi, mun ga yadda in an yi salati da yawa, mun ga yadda ake zama. Ƙwarai. Mun ga yadda in an ɗan fare wa shugaba, an bi shi da kyau ba da wasa ba, wallahi mun ga yadda ake zama. Saboda yawan salati, sai da ta kai jallin da in yana zaune ana ta shigowa, ana ta shigowa. Sai ce saboda yanayin jiki a rufe ƙofa dan huta. Saboda zuwan mutane. Ka zo da abu za ka kawo na hadiya ko na abinci ko na kuɗi ko na kaya, haka za ka tarar da ƙofa a rufe, sai ka ja ka zauna kuma ka jira a buɗe sannan ka je ka kai. Wannan ba hasken manzan Allah ba ne? Yace yanzu in ba dan lamarin annabi da ake gani a gurinmu ba, yace ai sai dai bara kuma. Ya sha faɗa haka. Amma saboda mun jingina da wanda in an jingina da shi ba a talaucewa. Arziki sai dai kai mai aikin ka je ka gama aikin ka zo ya taimaka maka. Kuma bai san gidan sarki ba, bai san gidan gwamna ba, balle wani attajiri. A hidima annabi ce kur, amma Allah ya ɗauki nauyin rayuwar gaba ɗaya. To kuma wannan ƙofa tana nan har yau. Ka nufi shugaban da soyayya da salati da girmamawa. Lamarinka sai Allah ya sa albarka a ciki. Sai kaga ba irin na sauran kake yi ba, kuma ya zama annabin kake nufi ba da wasa ba. Ba wani can abu ka je ka kwafe a ranka da shi kake sojan gona ba. A'a, annabin kake so kur, ba wasa kake yi ba. Ka dinga jinsa a zuciyarka, kana girmama shi, kana yi masa salati. Hanyar nan da inuna ta cewa a so juna saboda Allah, ka bi ta. Halayensa ka bi su na afuwa da juriya da haƙuri da bin al'amari a sannu-sannu da rashin kwafe a zuciya. Wannan abubuwan ai duk sai walittaka ne, sai ka jingina da annabi da kyau, Allah zai ma kyautar su. Inda shi ya ce da shi wa innaka la'ala khuluqin azim. Kaga wannan amrad ne, rashe-rashen lafiya ne na damuwa a zuciya. Mutum ya duba ya ga wani ɗan uwansa ya samu wani samu wani arziki mai yawa. To yadda za ka gane sai ka tambayi zuciyarka, da na ga ɗan uwana da arziki me na ji? Hanyar da za ka gano cewa in ba salati ka kama ba, ba za ka tsira ba. Me ka ji? Ka tara karatu da yawa? To shikenan, da ka ga ɗan uwanka da arziki na alheri mai yawa, sai ka ji ka kasa bacci saboda baƙin ciki. Yanzu me amfanin karatun nan? Babu.
Ka shiga wani ruɗani daban. Saboda haka da Ubangiji ya ajiye shugaba a doron ƙasa, ya ajiye shi ne don bayi su fita daga talauci, su fita daga ƙasƙanci, su tsallake wuta. Wa kuntum ala shafa hufratin minan nari fa anqadhakum minha. A gefen wuta kuke, inji Allah. Da na aiko annabi sai ya ɗauke ku daga wuta, ya mai da ku gefe. To wannan magana ƙaƙƙarfa ce, tana da geza mai yawa. Kana gefen talauci, wallahi ka kama annabi za ka fita daga talaucin nan, za ka fita daga talauci, za ka ji sam Allah ya ‘yanta zuciyarka, ba kai ba tunanin wani mai kuɗi ne. A irin hikimomin Shehu Ali Harazimi, ai na sha faɗa, yake cewa in ka samu sha'anin shugaba kana masa salati, zuciyarka ta yi haske, ina kai ina tunanin wane mai kyauta ne, wane mai ruwa ne. Ke da zarar ka ji wane ya ce wane gaskiya marowaci ne, to sai ka ce ka faɗi ƙafa ɗaya, ina warin yake? Ka san silifa ya ba a sa ƙafa ɗaya ko? To in dai ka ce wane marowaci ne, to ka faɗi silifa na farko na ƙafar dama, to ina ɗaya silifan yake? Shi ya ce sai ka ce ni kuma mugun makwaɗaici ne. Yace domin in ba mugun kwaɗayinka ba, ta ina za ka gane wani marowaci ne? To kaga kenan san ma ba kai ba ma jingina da kowa. Dama in Allah yana nufin zai maka karamci, to zai ɗauke ka can daga tunanin wane ina da kuɗi amma wallahi baya bayarwa, mugun marowaci ne. Da ka ji ka a nan gurin, maza ko koma ɗaki ka kai nafila, kai ta salati, ce Ubangiji na faɗo ƙasa, ɗauke ni daga nan gurin, ɗauke ni daga nan. Yau har ina ganin wani marowaci ne, wani ni ina cikin wahala shi baya ba da ko sisi. Uzu billahi. Ga Allah, to ka yi wa manzon Allah salati da kyau, kai ta hailala kana la ilaha illallah, la ilaha illallah, ta ratsa ka, salatin annabi ya ratsa ka, duk kowa sai ka manta da shi, dubanka da halitta sai ya canja. Saboda haka babu abin da ake koya a irin wannan mashhadi da ya wuce ka zo ka dinga jin sha'anin shugaba, dan kai ma ka koma ka je ka yi wa kanka hisabi, ka yi wa kanka hisabi, ka ɗora kanka a mizani, don ka samu kyakkyawan lamari, ka sadu da Allah lafiya, ka sadu da manzon Allah lafiya. Domin abin da isa kowa ya san nan dai akan hanya muke ko? Nan dai filin duniyan nan hanya ce, hanya ce. Shi ga baki ɗayanmu nan kowa da kake gani abin tausayi ne, domin kana tafe ne akan wani falaki wanda aka ɗora ka, wanda duk ƙarfinka baka isa ka sauka ba. Kana tafe ga arzikinka nan na binka, ga ajali a bayansa, baka san ya za a yi ba, ya za a yi baka sani ba. Yadda ake faɗa yau ɗin nan gashi mutane wasu da yawa suna nan suna ta kai wasu da komo wasu a yau, gobe za a wayi gari da su, amma muddin isha ta yi suna cikin kabarinsu, amma ba su sani ba, kuma haka za a yi dole. Sauran da za ka gama ta ba. Yanzu akwai ɗan uwanmu a nan zawiya, shi ma ya rasu, ya zo a gigice, me ya faru? Ya ce mai ɗaki na ce fa yanzu nan muna tare, na ba ta kuɗin cefane, ta zo za ta tura wutar murhu, juyo wannan kawai naga ta faɗi ta mutu. Kaga Allah ko? Akwai wani ɗan uwa nawa, zan yi tafiya Madina, zan je in ziyarci shugaba. To shi kuma yau za a ɗaura aurensa, ni kuma a ran nan zan tafi Madina. Saboda haka Na je za mu gaisa da shi, sai zamanto wani ya ɗauke mara hankali, ni kuma an kira ni. Na hango shi daga nesa. Na ce to bari dai in na dawo ko ma yi waya. Na tafi. Yau na sauka a Madina, na gana ta turo hotuna na bikinsa, an ya tare, an ɗaura aure. Asabar na kewayowa, ki na ga wannan dai hoton an rubuta "Rest in peace" ɗin nan. Wannan hoton dai da aka taya shi murna, yau kuma ga hoton hawaye an saka a jiki. Na bugo waya, me ya faru? Babu abin da ya faru. Ya shigo ya yi wanki ma, ya gyara gidan, ya yi komai. Iyalin tasu za ta dafa abinci, ya ce kawo in juya miki, ke je ki ɗauko kaza. Ta ce kan ta juya ta ɗauko abin ya mutu. Ya mutu. Ba kuma wata magana kenan, an rufe wannan shafin. Irin sufar rayuwar mu fa kenan. Kuma gashi wanda yake sa wannan tasarrufin ya gaya ma, ya ce ka kama wannan dan ka tsira. Ina cewa wattabi'uhu la'allakum tahtaduna. Ku bi shi, ban sa shiriya a ko ina ba sai a gurinsa. Allah ya ƙara masa tsira da aminci. Allah ya ƙara mana sansa, ya ƙara mana imani da shi. Kan mu tafi yawo jama'a. Kun ga yadda zamaninmu ya zama. Kun ga yadda kafiran duniya suke yin ca a kanmu. Kun ga yadda al'amura suke kasancewa. To yanzu haka za ka zauna kenan har ranar mutuwa ka ta zo ta same ka, baka yi komai ba, baka kusanci shugaba ba. Eh, Allah ne ya ce wattabi'uhu fallazina amanu bihi wa azzaruhu wa nasaruhu wattaba'u nura allazi unzila ma'ahu ulaika humul muflihuna. Allah ya ce komai da ka sani a gunsa na ajiye shi. Shine annabinmu. To yasa muka taru a nan ba mu da komai sai shi wallahi. Nan gun ba a zancen kowa a nan sai annabi. Domin zuciyarka ta ɗau wannan hasken, don baka san me za a yi gobe ba. Amma ka ga goben, to jibi fa tana nan. Shine wani mai hikima daga cikin ko turawa ne ko masu tunani, ai ce idan aka ce da kai gobe, gobe wace rana, ba gobe Lahadi ba, aka ce gobe Lahadi ƙarfe 11 za ka mutu, ya za ka tsinci kanka a yau? Ai ƙarshen ta ma mutuwar za ka yi kan 11 ma ta yi saboda tsoro, ko ba haka ba ne? Eh, sai kuma ya ce sai ai ce ya kake tsammanin za ka samu kanka? Eh, aka ga ba zai fasaru ba ko? Sai ce da kai to wa ya gaya ma kuma ba goben ba ne? Wa ya ce da kai ba goben za a yi hakan ba? Nan ma kaga babu. To saboda haka tun da haka ne, to a so annabi. In aka so annabi da kyau, ranar mutuwan ma ta fi kowace rana farin ciki a gurinka. Ina jin a nan na taɓa faɗa, wani ɗan uwa na je gaisuwa, babansa yake gaya min, yake cewa malam wani abu ya faru. Ce me ya faru? Ya ce abokin nan naka da ya rasu, mun ga wani ajaibu a tare da shi wanda dukkaninmu yau ban ma bakin cikin mutuwarsa. Mun san ya tafi rahama. Me ya faru? Ya ce yaron nan ka san dai al'adarsa ko? Na ce eh. Me al'adarsa? Na ce salatin annabi. Ba shi da aiki sai yawan salati ga annabi. To sai ciwon ciki ya same shi. Ciki ciwo, kullum ciwo. Aka je asibiti, likitoci suka ce za a yi aiki. Aka yi masa aiki, da aka yi aiki kamar al'adar duk wanda aka yi masa aiki a ciki, likita yake cewa kar a bashi ruwa sai ya kai wani lokaci tukunna. Da ya farka in ya ce ma a bashi ruwa, ka a bashi, saboda kada aikin ya samu matsala. Shikenan. Yana farkawa sai ya farka a wani matsanancin hali na ƙishirwa. Idan Allah ku bani ruwa in sha.
Bani ruwa. Sai aka ce tun ana gaya masa haka da cewa ai likita ya ce sun ɗauka ƙaramin abu ne. Likita ya ce ka a baka ruwa, kar a baka ruwa, kar a baka ruwa. Ke akwa ba zai yiwu ba. Ku bani ruwa kur. Ke dan in ba ku bar ruwa ba mutuwa zai yi. Ku bani ruwa in sha. Ce wallahi likita ya ce ka a baka ruwa. Kar wannan aiki ya zo ya zama ya samu matsala. Ku bani ruwa in sha. To daga ciki sai ɗan uwansa ƙaninsa sai ce gaskiya zai je ya ɗebo ruwan nan ya bashi. Zai je ya siyo ruwa ya bashi, kuma me zai faru ya faru. Saboda tausayi ya masa yawa. Saboda ya ga yana kuka. To ya fita ya je ya siyo ruwan nan ya dawo. Yana dawowa sai itarar da shi fuskar saban da annashuwa da haske ba abin da take. Yace ga ruwan. Yace alhamdulillah, yanzu kuma bana buƙatarsa. Bana buƙatarsa. Kamar ya yanzu ba yanzu kake kuka akan sai an baka ruwa ba. Yace ina malam. Yace wallahi kana fita yanzu yanzun nan, kana fita shugaba ya shigo ɗakin nan. Ke ya ɗaga nan ɗina, kama nan ɗina, sai ya bani wani abu na sha. Yace yanzu babu abun da nake buƙata ya shiga cikina yanzu. Ke kuma ma yanzu alhamdulillah da shi ruwan na duniya ban na buƙatarsa. Ƙarewa ma lokacin tafiya ta ma ya zo. Ai kafin ya fita ya sake dawowa ya tafi ga Allah. Yace na gamsu, na ji wata irin gamsuwar da ba za ta yiwu ma in ci gaba da wannan rayuwar ta duniya ba. Ka ji bayin Allah. Haka yake. To ka ce wa annabi hidima. So shugaba. Ya duk abin da shugaba ya ce a yi, to ka yi ƙoƙari ka kwatanta wannan abu. Kaga sallan nan da ake yi guda biyar, to yana daga mashadin da ake samun yadda shugaba. Kar ka bari sallah ta dinga wuce ka, ka dinga kula da su. In asuba ta yi, ka tashi ka je masallaci a yi sallah da kai. In an yi sallah ka dawo, to kar ka yadda wani abu da isaɓa wa shugaba ya afko ma ka bi shi. Kar ka yadda, ka bi annabi. Wasu mu'amaloli na rayuwarka, kar ka yadda wa'annan abubuwan su sa ka yi wa shugaba ka ba shi baya. Kai yaron kasuwa ne, haka shehi na ji ya gaya wani. Ya zo ya ce da shehi, zan yau shehi kai mun addu'a, wani ya ɗauke ni a kantinsa zan dinga yi masa jira. Sai ce kana so ka yi arziki a wannan tafiyar ko kana so ka talauce? A arziki nake so na yi. Ya ce to shugaba ya hana yin ha'inci. Kar ka yadda sile 5 ɗin wannan mai gidan naka ta shiga aljihunka ba da izininsa ba. Ki in dai ka riƙe wannan abin da na gaya ma, to za ka yi arzikin da kai ma sai ka ɗebi waɗansu sun riƙe ma naka kantin. Amma in ka ɗebi nasa, a haka za ka wanzu, sai dai kai ta koma baya. Idan shugaba ya hana ka ɗauki kuɗin da ba naka ba, kuma kaga shi ya amince maka ya ɗora ka akan kantinsa. To duk fagagen rayuwa haka suke. Duk kai malami ne, ka zo ka zauna akan mambari, to kar kai wa annabi ha'inci ta hanyar da za ka tafi can biyan buƙatar zuciyarka, nan ka yi sojan gona da cewa addini kake wa aiki. Ka bi annabi da kyau, ka bi shi da kyau, ka manta da dukkan wannan yakushi na zuciyarka. Shi annabin za ka duba muradin tsaftar zuciyar da ya ce ita yake so a yi amfani da ita lokacin kiran bayi zuwa ga Allah. To wannan za ka yi amfani da ita. Allah ya ƙara mana sansa, ya ƙara mana imani da shi. Kar a manta da daddare a tashi a dinga yi masa salati, da rana ka dinga yi masa salati. Duk wani abu in ya girma a zuciyarka, Ka dinga jin shugaba. A shi kenan. Za ka zo ka samu kyakkyawar rayuwa. In ka shiga kabari dama ka san shi za a tambaye ka ko? Ya ce wa inna ma tus'aluna fil qabri anni. A kabari ni ake tambaye ku. A Sahihul Bukhari ta za a yi ma ilmuka bi hazar rajuli. Ka san wannan mutumin ko baka san shi ba? Shugaban nan dai da muka zauna yanzu, aka yi kafa-kafan nan saboda a girmama shi. Don soyayya fa, ba don komai ba. To in an shiga kabari, ya ce da ka shiga cewa za a yi ma ilmuka bi hazar rajul. Ina nan a sahihin hadisi. Me ka sani game da wannan mutum? In ka duba shugaban za ka gani. To ka yi ƙoƙari ka iya ba da ansa. In dai abu ka san zai baka cikas wajen ba da ansan nan, kar ka yadda ka yi wannan abu. Gaskiya. Saboda ita wannan tafiya ce doguwa. Doguwa. Dan ka rayu a duniya shekara 50 ko 70 ko 60 ko 100, ka shiga kuma kabari za ka shekara 50,000 kan a tashi kiyama, ko kuma kan a tashi kiyama za a shekara miliyan 50 nan gaba. Shi da gurin Allah ya abu ɗaya ne. Don ya ce a ta'amurin lahi falatas ta ajuluhu ko ikitarabatu sa'atu. To ai shine almutakabbiru, kai kusanci a gurin ka dan gangani ne. Shi kuma kusanci a gurinsa ta yi shekara miliyan 10,000 nan gaba ma duk kusanci ne shi a gurinsa. Duk ba shi meye nesa a gurinsa meye kusa. Yanzu da al'ummar da suke rayuwa nan sun taɓa tunanin za mu zo duniya? Ba su ma san akwai mu ba. To haka kuma mu ma za mu wuce, wasu ma ba su san labarin mun zo ba. To ka kama abin da zai zama maka shine makamin tafiya, shine shugaba. Tsira da aminci su tabbata a gare shi. Tsiran Allah da amincin Allah su tabbata a gare shi. Allah ka ƙara masa tsira da aminci. Sannan kuma ka dinga addu'a Allah ya baka sa'a hanyar da za ka je Madina. Ka je ka yi ziyara. A ce wai za a je gidan tarihi, a je gidan nuna kayan nune-nune. Kai ka taɓa ganin mashhadin da ɗan adam zai je kamar Madina? Ce nan ne nan sahabbai suke jiransa in zai fito a tafi yaƙi. Ke ga hanyar da yake bi in zai tafi Quba. Haka shi ya ce ku fita ku kewaya. Min sa'a sai mu bi hanyar wani daga cikin kuma jikinsa ya wuce ta inda shugaban ya wuce. Sai kaga mun yi arziki kenan. Ka je Madina, ka ga gidan Annabi, ka je ka ga yadda rijalu suke hawaye, ka je ka ga gidan sahibul Isra'i wal Mi'raj, gidan wanda ya Isra'i da Mi'raj. Ka je ka ga mahabudul wahayi, gidan da wahayi ya sauka. Ka je nan kayi arziki. To Allah ya yarda mana, Allah ya ƙara mana sansa. Duk wanda muka yi wannan zama da shi, Allah ya sa tukwicin mu shine saduwa da Annabi. Allah ya sa tukwicin mu samun soyayyar Annabi. Duk wanda izo wannan guri aka zauna, ba abin da izo nan da kowa a nan sai mahabbatu Rasulullahi. To billahi allazi la ilaha illa huwa, aka je lahira, Ubangiji ya fito da shi akan al-maqamul mahmud. Ran nan sai kayi tsalle, sai kayi munna. Ka je da mahabbarsa, soyayyarsa, wanda Allah baya bari bai wa ɗan adam sakayya ba. To Allah ya ƙara masa tsira da aminci. Allah kuma ya sa damu da shi. Allah ya sa zuciyarmu ta ɗauki haskensa. Dukkan hali na kunci da bala'i Allah ka ɗauke mana. Wannan gari na Kaduna Allah ya sa albarka a cikinsa. Dukkan fitina Allah ya ɗauke masa. Sauran garuruwan musulmi da suke fama da matsalolin rashin tsaro, Allah mun yi kamun kafa da Annabi. Allah ka ɗauke musu. Inda baka kai wannan bala'i ba, Allah kar ka kai shi. Allah ka mai da ƙasarmu cikin aminci, cikin luɗufi, cikin tausasawa, bijahi Rasulillahi. Wanda suke ganin za su zo su haifar da matsala a ƙasarmu, ya Allah muna kai kuka zuwa gare ka. Ba mu jingina da kowa ba.
Ba mu jingina da komai ba. Eh, Shehu yana cewa lama wajadu indi juyushan wa uddatan wala nasiran indi siwa zikir Hashimi. To mu ma haka ne, ba mu da bindiga, ba mu da makami, ba mu da komai, amma fa muna da shugaba, muna da zikirin Rasulullahi, muna da lamarin Annabi. To wannan ya ishe mu riga da wando, ya ishe mu tufafi na zahiri da na baɗini. Saboda haka duk wanda yake neman tarwatsa mana ƙasa, Allah kai mana maganinsa, Allah kai mana maganinsa. Abubuwa da ake ta yi na jujjuya zantuttuka da abubuwa kala-kala da ɓace-ɓace da ake ta yi na ƙasar nan tamu da makircin Yahudawa, to duka muna kai kuka zuwa ga Allah. Allah kai mana maganinsu, Allah kai mana maganinsu, bijahi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka yanzu kowa ya karanta Fatiha kafa ɗaya hadiya ga shugaba alaihi salatu wassalam. Ar-Rahman ar-Rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdina as-siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim. Amin. To sai mu tashi mu karanta sallama ta haihuwa, sai kuma mu ba da hadiya ta ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaika wa ala alika wa sallam. Sallallahu alaika wa ala alika wa sallam. Assalamu alaika ya habiballah. Assalamu alaika ya safwatallah. Assalamu alaika ya martabatin jami'atin lil asma'i was sifat. Assalamu alaika ya Rasulallah. Assalamu alaika ya man khatimiyatuhu bara'atul makhtami wal kamal. Assalamu alaika ya man khudiba bi annaka la ala khuluqin azim. Assalamu alaika ya man hubbuhu huwa ad-din was salah. Assalamu alaika ya saniya sunainul wujud. Assalamu alaika ya alamar rushd wal falah. Assalamu alaika ya man tajalla lahu al-haqqu bi kamal zat. Assalamu alaika ya sahibal mi'raj. Assalamu alaika ya sahibat tashakkulat al-bahirat. Assalamu alaika ayyuha ad-durratul bayda. Assalamu alaika ya qutubal wujudi wa ruhal arifin. Al-madad al-madad ya Rasulallah. الشفاعة الشفاعة يا رسول الله. النصرة النصرة يا رسول الله. النصرة النصرة يا رسول الله. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما تناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. تؤذونا. To alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala. Saboda haka mun gode wa Allah, muna godiya ga Allah da ya nuna mana wannan zama da muka yi. Muna roƙon Ubangiji ya ba mu soyayyar Annabi. Duk wanda ya zo nan Allah ya biya masa buƙatunsa, Allah ya biya masa buƙatunsa. Farkon buƙatunmu shine Allah ka gafarta laifukanmu, ka gafarta zunubanmu, Allah ka gafarta laifukanmu, Allah ka gafarta zunubanmu. Muna roƙonka ka ƙara tsira da aminci ga shugaba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da alayensa da sahabbansa dukkaninsu da dukkanin masoyansa.
Allah Ubangiji tabaraka wa ta'ala ka sa mu gama lafiya. Shehunanmu Allah ka saka musu da alkhairi. Malamanmu Allah ka saka musu da alkhairi. Ƙasarmu Allah ka ba mu zaman lafiya. Wa'annan bayin Allah, manya-manyan bayin Allah waɗanda sun duka, ko da mai gabatarwa wani ba'ari ya faɗa daga ciki, amma dukkaninsu kowa ya zo ne ta'aziman li Rasulillah. To wannan ya ishe ka martaba, ya ishe ka hujja a gurin Allah, ya ishe ka. Mutane za su ga matsayin shugaba, za su ga martabarsa tun kafin a zare ransu. Za a nuna wa mutum mashhadin annabi lokacin mutuwarsa, zai ga a ran nan ne zai ga ina ya dosa. Saboda haka irin waɗannan ayyuka na alkhairi da muka zo nan ba don kowa ba, ba don komai ba, ba don idan mun zauna a shigar da wani saƙo na can ƙasan zuciyarmu ba. Mun zauna ne kurum don a girmama annabi. Allah ka shaida mun zauna don haka ne. Duk wanda izo nan ya zo ne don wannan, ba don mu yi zancen kowa ba, ba don mu faɗi kowa ba, ba don mu wani hikima akan wani manufanmu da muke da ita ba. Ba mu da wata manufa sai ta azimin annabi Muhammad, sai girmama annabi, sai sansa, sai ƙaunarsa, sai san Allah ya ba mu sansa yadda yake so kowa ya so shi. Allah yi mana haka, Allah yi mana haka. Wa'annan ƴan uwa namu mata da suka zo nan gurin suka zauna kuma suka ba da haɗin kai suka yi shiru, Allah ya saka musu da alheri, Allah ya saka musu da alkhairi. Wa'anda a cikinsu ba su yi aure ba, Allah ya ba su mazaje nagari. Wa'anda suke da matsaloli a gidajensu, Allah ya gyara matsalolin nan bijahi Rasulillahi. ‘Ya'yanmu cikinsu waɗanda suke ba su da mazajen aure, Allah ka ba su salihai, albarka sayyidina Rasulullahi. Allah ka sa su koma gidajensu na aure waɗanda suke mai albarka. Allah ka haɗa su da mazaje masu albarka. Su ma mazan da ba su yi aure ba, Ubangiji ka haɗa su da mataye masu albarka bijahi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Dukkanin mashhadi na talauci da matsanancin hali, Allah ka ɗauke mana shi bijahi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Karanta Fatiha da Salatul Fatiha. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. صلاة تفهمنا بها العلوم الشرعية والطريقة والحقيقة، وتجعلنا بها كبراء في العلم والإرفان بأسرار وحدتك في جميع الأزمان، وارزقنا فتحا جامعا ونورا لامعا وسمعا سامعا حتى لا نسمع إلا منك ولا نقول إلا عنك ولا نسكن إلا إليك. واكسنا من نور مجدك لباسا يسترنا في يوم الأرض، وذللنا بذلك الذليل في موضع التحلي والتجلي عند تبديل أرض الأرض بأرض الأرض يوم لا زل إلا ظلك. وجعلنا كمل الزوات بدوام الوجود العيني بمشاهدة آثار صنعك ورؤية المشهور. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة وتوفنا مسلمين والحقنا بالصالحين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم ارفع عنا الجهد والجوع والأريا واكشف عنا من البلاء ما لا يكشفه غيرك. اللهم ارفع عنا الجهد والجوع والعريا واكشف عنا من البلاء ما لا يكشفه غيرك. اللهم ارفع عنا الجهد والجوع والعريا واكشف عنا من البلاء ما لا يكشفه غيرك. A dinga yin wannan addu'a, Shehu Ibrahim yana yawan yin ta, Cewa Allahumma rfa annal jahda, Allah ka ɗauke mana wahala. Shine fasara haka. Wahala, ka san ko ita wahala, dan kana da kuɗi ba lallai ne ka tsallake wahala ba. To ita wahala ita ma zaman kanta take yi. Ga kuɗin amma kana cikin wahala, ga lafiyar kana cikin wahala, ga ciwon kana cikin wahala. To ka roƙi Allah ya ɗauke wahalar. Na farko kenan. Inni Allahumma rfa annal jahada wal ju'a, Allah ka ɗauke mana yunwa, yunwa Allah ka ɗauke mana ita. Wal urya, sannan ka ɗauke mana tsiraici. Waɗannan biyun ko waɗannan ukun in suka haɗu da ɗan adam to babu shi, ya lalace. Abinda kuma kafiran duniya suke buƙata mu faɗa kenan, mu faɗa cikin jahadu da ju'u da uryu. To in dai aka sama ka su buƙatar su ta biya. Eh, shine Allah ya dunkule maganar ice wa duma anito, kullun abin da zai ba ku wahala shi suke nema. Yace amma kar ku damu, zan aiko muku da azizun alaihi ma anittu. Ba ya zo ba? To mu bi shi mu gani. Wallahi wahala ta tafi. Saboda haka Allah ya shehu yake yawan yin wannan addu'a. Saboda haka a dinga yin ta. Allahumma rfa annal jahada wal ju'a wal urya wakshif anna min al bala'i ma la yakshifuhu ghayruka. Shehu ce sannan kuma Allah ka yaye mana bala'in da in ba kai ba ba ma mu iya yaye shi, dama ba mu iya yaye komai sai Allah. To ka roƙi Allah wannan, in kana yin ta zaka samu, zaka dinga ganin lamarin ka yana sauƙi. Wahalan nan ta ke ma a gidanki ki dinga yi, ki dinga yin sai ki rabu da wahala. Mai gidanki in ya fita kina cewa Allahumma rfa annal jahada wal ju'a wal urya, shi yana can sai ya ga yana ta samun fatahi, nan ku yana samun madadi daga gurin matarsa tana aiko masa da addu'a. To saboda haka haka ya za a dinga yi. Wannan su Malam Adamu ku sa a rubuta, ku rarraba wa 'yan uwa don su dinga yi. Allahumma rfa annal jahada wal ju'a wal urya wakshif anna min al bala'i ma la yakshifu ghayruka. To ku dinga yin wannan addu'a, tana daga addu'o'i masu ƙarfi wanda a yau ana buƙatar yin wa'annan addu'o'i. Duk bayan sallah ka dinga yi, ko da ƙafa uku ne. To shikenan Allah yadda al'amura ba ma kai kanka ba, inda ma kake rayuwa da garin gaba ɗaya Allah zai ɗauke wannan duk bala'i. Yara a islamiyya ko a irin addu'o'in tashi ne a sa su dinga yi. Allahumma rfa annal jahada wal ju'a wal urya wakshif anna min al bala'i ma la yakshifu ghayruka. Su dinga yi yara a laƙana musu duk su haddace, kaga ko layi biyu bata kai ba. Yawwa, to shikenan Allah yadda za a ga abun mamaki. Da wani ɗan ƙaramin yaron ya faɗa ko bai iya ba, da yana cikin ahalil inayati, sai Allah ya ce Najeriya ma na ansa gaba ɗaya akan maganar yaron. To a dinga yin wannan. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.